Su sauraronmu, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, inda muke kawo muku labarai da rahotanni daga ƙasashen ƙetare da nan gida, wato Afirka. Inda za mu kawo muku rahoton abin da ke faruwa a ƙasar Libya na ambaliyar ruwan da aka samu, da kuma ƙasar Nijar da nan Najeriya. Inda za ku ji mu da rahoton waɗanda suka tsira daga ambaliyar Libya sun dukufa wajen laluban 'yan uwansu waɗanda ba su gani ba. Wayanda suka tsira daga ambaliyar ruwan da ta afkawa sassan Libya, musamman a birnin Derna da ke tsakiyar ƙasar, sun ci gaba da laluben baraguzan gine-gine da suka rushe, cike da fatan gano 'yan uwansu da suka ɓace, waɗanda aka cire tsammani samun su da rai. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa waɗanda suka tsira daga ambaliyar ruwan Libya sun dukufa wajen laluben 'yan uwansu. Waɗanda suka tsira daga ambaliyar ruwan na Libya da ya afkawa sassan Libya, musamman a birnin Derna da ke tsakiyar ƙasar, sun ci gaba da laluben baraguzan gine-gine da suka rushe, cike da fatan gano 'yan uwansu da suka ɓace, waɗanda aka cire tsammanin samunsu da rai. Wannan na zuwa ne yayin da mahukunta a ƙasar ta Libya ke fargabar ɓarkewar cutuka masu yaɗuwa a sassan da iftila'in da ambaliyar ya afkawa, saboda yawaitar gawarwakin da ka iya ruɓewa kafin a kai ga suturta su. A ranar Lahadin da ta gabata, guguwa mai ƙarfin gaske ɗauke da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ta yi sanadin fashewar wasu manyan madatsun ruwa guda biyu, tare da haddasa tumbatsar kogin da ya ratsa tsakiyar birnin na Derna, lamarin da ya yi sanadin shafe manyan gine-ginen benaye zuwa cikin teku a daidai lokacin da dubban iyalai ke tsaka da barci. Dukkanin alƙaluman da suka bambanta da hukumomin ke bayarwa dangane da adadin mutanen da suka mutu sakamakon bala'in ambaliyar ruwan na Libya na tabbatar da cewa rayuka aka rasa, yayin da magajin garin Derna Abdulmenam Al-Gaithi ya ce yawan waɗanda suka rasa rayukan nasu a birnin kaɗai ka iya kaiwa mutane 18,000 zuwa 20,000. Tuni dai tawagar wasu masu aikin ceto daga ƙasashen Masar da Tunusiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Turkiyya da kuma Qatar suka isa ƙasar ta Libya domin ƙarfafa ayyukan jin ƙai da ke gudana.